Masu kallon mu, za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirinmu na duniyar soyayya. A cikin shirin namu na duniyar soyayya muna tafi mu ne da wato abubuwa 10 da ke kawo mutuwar aure a ƙasar Hausa. Tabbas mutuwan aure ya kasance abu da yanzu ya fi komi sauƙi, zan iya cewa ba ma a ƙasar Hausa ba, a duniya ma gabaki ɗaya. Sabila da yanzu yawanci sai dai ka ji an ce wa'annan, ko addini ma ba ɗaya ba, sai ka ji an ce wa'annan sun je kotu domin a raba auren su, wance aurenta ya mutu, wance ya yi kaza. To gashi dai yau na kawo muku abubuwa 10 da ke kawo yawan mace-macen auren. A ciki zaka iya samun dalili guda ɗaya cikin wa'annan abubuwa 10 da na lissafo muku, dole a samu dalili guda ɗaya. Don haka ya kamata muna kaucewa irin waɗannan abubuwa. A fakaice dai nasihan da zan aika muku kenan, mata yan uwana da maza, ya kamata mu riƙa kaucewa waɗannan abubuwa guda 10 da zan iya lissafo muku. Yawanci su suka fi kawo mace-macen aure. Za mu je muga wato sauraron ɗaya daga na ɗaya har zuwa na 10. A sha sauraro lafiya. Duniyan soyayya, abubuwa 10 da ke kawo mutuwar aure a ƙasar Hausa. Abu na farko shine rashin sanin daraja da haƙƙoƙin aure. Abu na biyu shine kaucewa koyarwar Manzon Allah game da zamantakewar ma'aurata. Abu na uku, girman kai ga maza, rashin kunya kuma ga mata. Abu na huɗu, yin aure saboda kawai don sha'awa, dukiya ko wani son abin duniya. Abu na biyar, ƙarin aure yayin da babu ikon yi. Abu na shida, rashin adalci da wulaƙanta abokin zama. Abu na bakwai, rashin bin ƙa'idojin saki. Abu na takwas shine jahilci. Abu na tara, rashin son haihuwa. Abu na 10, baiwa al'adu muhimmanci fiye da addini. Wa'annan abubuwa sun kasance yawancinsu su suke kawo mace-macen aure a ƙasar Hausa.